Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi, inda za ku ji wato gwamnatin Najeriya ta saka baki a faɗan da ake yi tsakanin Iran da Isra'ila da kuma Amurka, inda za ku ji wato Iran ta gargaɗi ƙasashen Gabas ta Tsakiya kan tallafawa Amurka. Hakan ya biyo baya ne bayan kashe-kashe da aka yi, aka kashe yara, inda Iran ta ji zafin wannan abin. Haka zalika har yanzu tana kai lugudan ruwan wuta zuwa ƙasashe da kuma sansanin wato Amurkawa. Ku yi ƙoƙari ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku faɗa mana shawarwarinku. Inda za ku ji wato Iran ta ce za ta yi amfani da dukkan ƙarfin sojoji wajen kare kanta daga hare-haren Amurka da Isra'ila. Cikin wata sanarwa da ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya fitar, ya ce ya yi wa ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar da Kuwait da Bahrain da Iraki, inda ya shaida musu cewa Iran za ta yi amfani da dukkan ƙarfin sojinta wajen kare kanta. Araghchi ya kuma tunasar da ƙasashen game da damarsu ta hana amfani da kayayyakinsu ko yankunansu ta hanyar da ba ta dace ba, yana nufin kada su baiwa Amurka ko Isra'ila damar amfani da su don ƙaddamar da hare-hare cikin Iran. Muna sane da shirin Amurka da Isra'ila na kawo mana hari Iran. Iran ta ce dama tana sane da shirin Amurka da Isra'ila na kai mata hare-hare. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar, ta ce duk da ƙasar na sane da shirin ƙasashen, amma ta shiga tattaunawar nukiliyar ƙasar. A ranar 26 ga watan Fabrairun da muke ciki ne Amurka da Iran suka yi tattaunawa karo na uku game da shirin nukiliyar Iran. Sau biyar ƙasashen biyu na zaman tattaunawa kan batun shirin Iran ba tare da cimma matsaya ba. Bidiyon inda za ku ji gwamnatin Najeriya ta buƙaci 'yan ƙasarta mazauna Iran da sauran ƙasashen yankin Gulf su zama masu kula da sanya idanu sosai bayan da yaƙi ya ɓarke a yankin. Da safiyar yau ne Amurka da haɗin gwiwar Isra'ila suka ƙaddamar da hare-hare cikin Iran, yayin da ita ma Tehran ta mayar da martani ta hanyar harba makamai masu linzami cikin Isra'ila da wasu sansanonin sojojin Amurka a yankin Gulf. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar, ta bai wa 'yan ƙasarta da ke zaune a ƙasashen yankin wasu shawarwarin kula da kai da suka haɗa da kasancewa cikin shiri ta hanyar sanya idanu sosai kan abubuwan da ke faruwa, taƙaita zirga-zirga da ba ta da muhimmanci sosai, bin umarnin hukumomin ƙasashen da suke ciki, sanin halin da ake ciki ta hanyar bibiyar sahihan kafafen yaɗa labarai. Sai ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna subscribe.